Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'atu, babbar rana, 26 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙo zuwa ga mahaliccin kowa da komi, ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. 26 ga watan Yunin shekara ta 2023, 26 ga watan Janairun shekara ta 2024, yau watanni 6 cif ƙasar mu ta tsinci kanta cikin halin gaba kura baya sayaki sakamakon garkama mata takunkumai da aka yi a ƙarƙashin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO da kuma UEMOA da ƙasashe daban-daban na duniya, musamman ma ƙungiyar tarayyar Turai, sakamakon wannan karan aiki na rashin kishin ƙasa da waɗannan sojoji suka aiwatar. Amma abin baƙin ciki, duk da irin hannunka mai sandan da ake nan ana musu, sun nuna ma duniya tabbat tabbat cewa ba su damu ba, kuma ba abin da ya sha musu kai, abin da yadda ku ya ƙone, kuma ba su da maniya ta kuɓutar da Nijar da al'ummarta daga cikin wannan hali da suke ciki. Jiya kusa kowa ya ga abin da ya faru sakamakon hitawa da Lamine Zeine ya yi kwanci kwancin kwana, nuna ma mutane cewa a ga su suna jira isowar tawagar ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO, amma sun shibka su, CEDEAO bata zo ba. Wai har ana nuna ma duniya cewa CEDEAO ce abba ta da niyya na ta zo a sasanta rikicin jamhuriyar Nijar. To wanda bai sani ba ya sani. Abu na farko da ya kamata mutane su lura su gane, Lamine Zeine yana da wata ƙullalliya, yana da wata manaƙisa irin ta musamman da yake nan yana shirya ma wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da kuma al'ummarta. Idan ba ku manta ba, ranar da ministan harkokin wajen ƙasar Togo ya zo yadda da ɗan shugaban ƙasa da suka ce sun saki, ran nan aka ji Lamine Zeine yana kwaɗi cikin talabijin ta ƙasa cewa a'a, su ai ba da gare su ne matsala take ba, CEDEAO ma in tana da niyyar zawa kowane lokaci ta zo, su a shirye suke, suna maraba da ita. To ko kakin Lamine Zeine ya faɗi wannan magana, idan ba ku manta ba, cikin radiyo da talabijin na ƙasa an hito aka ƙaryata labarin cewa a'a, gidan radiyon ƙasar Faransa na ya shara da ƙaryar cewa a'a, Lamine Zeine ya ce a ba su dama har ranar 25 ga watan Janairu sakamakon wani zama na tattaunawa da za su yi wanda za a ji ta bakin al'ummar ƙasa. Yaushe aka ce a ɗage wannan rana? Kowa ya ji ya gani an ƙaryata wannan zance. Sai gashi kuma lokacin da Lamine Zeine ya ja tawagashi suka ta yawon jirgi daɗi a ƙasar Rasha, a cikin wata kafar watsa labarai ta can aka ji Lamine Zeine ya ce a'a, su ai abin ma ya ba su mamaki, su sun ce ranar 10 ga wata CEDEAO ce ma ta ce a'a, ba haka ya kamata a yi ba. Kenan waɗannan alamomi ne waɗanda suke nuna cewa lalle Lamine Zeine ya rena 'yan Nijar kuma yana walakanta su. Sai kuma aka ƙara gani sun fara yin wani abubuwa waɗanda yake su ma irin na renin wayo ne, sakamakon rubutun da Lamine Zeine ya yi bisa shafin shi na Twitter wanda ake kira da sunan X yanzu, ya nuna cewa su ko a ɗebe takunkumi ko ga a ɗebe takunkumi, duk yadda aka yi su sun iya jan ƙasar ga cikin yanayin da take ciki, su ba sai da yawo ba, ko a hidda musu takunkumi ko ga a hidda musu, su Nijar sai ta kai labari. Magana ce wadda take nuna cewa lalle wannan ɗan tahaliki yana da wata manaƙisa da wani mugun nihi zuwa ga wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Sai kuma gashi jiya ya zo ya nuna ma mutane cewa a'a, ba laihinsu ba ne. Yonan wurin ma kaka aka yi. Su waɗannan sojoji da kuma Lamine Zeine abokin game takaikinsu suna ci gaba da yawo da hankalin al'umma. Saboda wai sun nuna ma CEDEAO su a'a, akwai mutanen da suke son su zo, akwai waɗanda ba su son su zo.
Ta hanyar rubuta ma CEDEAO wasiƙa ko kuma ba da izini na tashi da sabkar jirage a cikin wannan birni na Yamai, inda suka ba da abin da ake ce ma autorisation de vol zuwa ga ministan harkokin wajen Saliyo da ministan harkokin wajen ƙasar Togo. To shi ministan harkokin wajen Benin kaka za a yi da shi? To wannan yana daga cikin dalilan da suka hana tawagar CEDEAO zawwa, saboda su suna yin bino bino bino. Akwai waɗanda suke son su zo, akwai waɗanda ba su son su zo. Kenan kun ga waggama alama ce babba wadda take nuna cewa waɗannan mutane ƙarya ce suke yi, ba su shirya a zo a sasanta wannan al'amari. Sannan kuma wasu rahotanni na nuna cewa baya rasa nasaba da ziyarar da Hajiya Babba ta kawo a cikin wasu ƙasashe na nahiyar Afirka irin su Najeriya, Afirka su da dai sauransu. Lokacin da aka ga sakataren gwamnatin Amurka Antony Blinken ya zo kuma ya yi maganganu waɗanda yake irin na babu gudu babu ja da baya, matsawar ba a komo akan tafarkin demokaradiyya ba. Don haka ba abin mamaki ba ne jin waɗannan kalamai da Hajiya Babba ta yi ya razana waɗannan sojoji da su da abokin gamantakansu Lamine Zeine. Kenan maganar da Lamine Zeine ya yi ya kwatanta ma mutane cewa a'a, ai ba laihinsu ba ne, CEDEAO ce zuƙi ta mallaci. Saboda baya da niyya ko misƙala zarratin ta a yi wannan zama na sasantawa. Kai, abin da ba ku sani ba fa, Lamine Zeine yana nan da ajanda ta ɓoyayya. Lamine Zeine ɗan siyasa ne, Lamine Zeine yana nan shi ma sojoji da tasu dabara, shi ma Lamine Zeine da tashi dabara da yake so shi ma ya yi. Wai shi a nashi gani, a nashi guntun tunani, wai yana da dabara da wayon da za a yi ma 'yan Nijar. Akwai jam'iyyar siyasar da Lamine Zeine yake so ta zo saman kujerar mulki. Akwai ɗan takarar da shi Lamine Zeine ga nashi tunani, wai har an tai gwamnatin riƙon ƙwarya an komo siyasa, har ya aza nashi ɗan takara. To Lamine Zeine, in baka sani baka sani, kana musu kallon turke, suna maka kallon da baibayi. Lamine Zeine, ka sake dabara, wagga bata ci ba. Ku ce wai kun gayyato mutane su zo a sasanta a hidda Nijar daga cikin wannan kangi da take ciki, amma wai sai ku tara mutane saman tituna wai su zo su hito su yi ihwace ihwace. Lattijawa in sun zo a masu kuwa kuma har a yi gigen a sheke su. Ku nan ku ce mu mutane a'a, wai ku ku san abin da yasa tawagar CEDEAO bata zo ba. A ci gaba da addu'a, dukkan wasu makiya ƙasa da ɗaiɗai da ɗaiɗai Allah za ya ta bayyana su. Can gehe guda babban dogarin kwada shugaban ƙasa cewa da Cani yana nan abin duniya ya sha mishi kai, ba gaba ba baya, babu kwanciyar hankali ko guda cikin sha'anin shi, yanzu lissahi ya ɓace mai. Ina ganin kumburan nan da batiran telekomandikin Cani suka yi ta tabbata. Saboda in an danna telekomanikin nan ba ta aiki. Nan ɗaya ɓangare Lamine Zeine yana nan yana ma mutane kallon hadarin kaji, ya fara cin karen shi ba babbaka. A gehe ɗaya waɗanga sojoji tsakanin dillallan Wagner da waɗanda su ma suna da wata tasa ajanda, tunda mun gaya muku kaki ne kaɗai ya bambamta su da 'yan siyasa. Kuma sun ci amana aikin soji. Don haka jama'a, wanda ka son a sasanta da wanda baya son a sasanta da wanda ke son Nijar ta kuɓuta daga cikin wannan mawuyacin hali da ta shiga. Allah na ganin mu duka gaba ɗaya baki ɗayan mu, shi ya halicce mu, duk ya san mu. Kun yi taku dabara, to ku jira ku gani menene abin da zai zama hukuncin Allah. To kun yi garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ku kuma Allah ya garkuwa da ku. Yau Allah bar ku da iyawarku, Allah bar ku da dabararku, wadda kuma ba ta hishe ku. Yau dai ga ashe ko ina al'amarin zinariya ga kaɗai ya ishe ku abin kumiya. A ce kun iya kama ƙwaryar goro ta ‘yan hajji bayan Allah, amma ba ku iya kama ton guda da kilo 400 na zinariya. Kai wallahi an ji kumiya. Saboda Allah da Annabi, Lamine Zeine, da kai da wanga ministarkin zinariya, da Allah me za ku gama 'yan Nijar? Da na gana ma a maratai, wallahi ni ban yi tammaha romo ba. Ina kike kwaldaf? Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.